A Najeriya 'yan bidi'a yau a ce Kabiru Gombe ya mutu murus, gobe a ce mota ta yi kulikulin rakiya da shi, jibi a ce an kankare namansa a jikin kwalta, gata a ce ya rikide ya zama biri. Idan an faɗa cewa ya mutu, Ahlus Sunna su ce ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Wallahi wata ran za a ce ya mutu, kuma ya mutu kenan murus, sai dai karo da shi a filin alkiyama. Mala Abubakar Giro Argungu mai gida, an yi ta irin wayannan maganganu. Ya ce ku yi haƙuri, ran da zan mutu kuna nan za ku ji an ce na mutu, kuma da gaske na mutu. Ranar ta zo ko bata zo ba? Ta zo. Ya mutu ko bai mutu ba? Ya mutu. To ba mutuwa ce dama ke da ban haushi ba, ka mutu cikin bid'a shine yake da tashin hankali. Maluman sunna mun ga gata da Allah madaukin sarki yake yi musu, mun ga gata da Allah yake musu. Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano ya mutu a masallaci ranar Juma'a, yana cikin tsarki da alwala, yana cikin sallah, sallar ma ta asuba, asuban ma bayan ya dago daga sujada, kuma Allah ya azurta shi da shahada. Allah ka gafarta masa.
Amin.
Ai wannan gata ne. Shi yasa Farfeso Muhammad Sani Rijiyar Lemo yake cewa a alama kanataka ilahul akbaru fan'im biɗibi jiwarihi ya Ja'faru. A ciki sai ke cewa qataluka fi baitil ilahi musalliyan tatlu min az-zikril hakimi tuhabbiru tatlu min al-ma'arij kay taqula lanasbiru sabran jamilan lan yafuta al-afjaru.
Allahu akbar.
Yace wannan mutuwa ta daga darajar ka ne, ka yi farin ciki da makwabtaka da Ubangiji ya kai Ja'far. Sun kashe ka a cikin ɗakin Allah kana sallah, kana karanta Alƙur'ani mai girma, kana rira shi, kana gunji sifikin masallaci na ɗauka. Ya ce tatlu minal ma'arij, kana karatu a suratul ma'arij. Domin Malam Ja'far raka'a farko da ya yi a sallar da aka kashe shi, raka'ar da bai cika raka'a ta biyu ba, Ya karanta suratul ma'arij ne daga farkon surar har ƙarshen surar.
Allahu akbar.